Alaikum. Kamar yadda kuka sani, sunana Isa Fresh. Zan yi tsokaci akan masu kuɗin mu Hausawa ne. Masu kuɗin mu Hausawa wasu, amma ba duka ba. Wallahi kuna da matsala, masu kuɗin mu Hausawa. Dalili na shine burin mai kuɗi ya cika yanzu kawai ya fito ƙofar gidan shi ya ga a farfajiyarsa, kawai ya waiga ya ga talakawa sun yi makil, sun yi dandazo, suna jiran shi ya fito. Ya ana, "Ina wuni Alhaji?" Yana, "Lafiya, ya gida? A'a, Haruna ne, ya gida, ya karatu? Ai ta haƙuri, ai ta haƙuri, ya mamanku?" Ko kuma, "Kabiru, ya karatu? Ba a samu aiki ba?" Irin wannan abin da irin na masu kuɗi, ba ruwansu da kai. Idan suka bagun sun manta da waye kai. Ba zan manta ba, akwai wani aboki na, ba musulmi bane, a Lagos. Da na zauna a Lagos lokacin, na yi mamaki. Na ɗauka gidansu ne, ashe ba gidansu ba ne. Wani mutumi, wallahi gidan shi ya ni a idona na ga yara sama da 30 wanda suka gama makaranta, saboda shi kawai yana taimakon su ne su gama makaranta, zai ci da su, zai shayar da su, zai musu komai. In har kana buƙatar aiki ne, ka je ka aiki. Idan kuma kana buƙatar business ne, zai taimaka ma da kuɗi ka je ka business. Ta yaya za ka manta da shi? Hausawa mu ba ma wannan abin, wallahi ba ma yi. Idan ana yi, tsiraru ne suke yi, wallahi Allah. Shi yasa ganin talauci ya muku katutu. Sannan kuma akan YouTube channel na subscribers, idan mutum ya ga cewa ka kai 9,999, wallahi in ya duba ya ga cewa shine zai ma ka cika 10,000 daidai, wallahi Allah ba zai yi ba. Sai dai ma idan ya san wanda ya ma, ya kira wayarsa ya ce mai, "Wane, ka cire inda ana cirewa, ka cire subscriber ɗin da kama wane," saboda kai ya kai ga gaci. Akan me? Da wani dalili? Allah ya ce idan ya ba wani haske kai bakin ciki, naka ba zai zo ba. Wallahi naka ba zai zo ba. Amma kawai ba mu abu dan Allah gaba ɗaya. Mu dawo kan fannin ɗaukaka. Idan mutum bai ɗaukaka ba, da shi da banza, biri, jaki, batago ɗaya suke. Amma in ya ɗaukaka, mutane su mai ca kowa, wane wane wane, tana ƙare mai za su ware su bashi. To wai me yasa ba mu abu dan Allah ne? Dan Allah, dan Annabi, wallahi kowa da destiny ɗin da Allah ya masa, kowa da jinin shi. Kawai mutum mu tsaya inda Allah ya aje mu. Dan girman Allah mu daina hasara da bakin ciki. Wallahi ba kyau, ba kyau, ba kyau, wallahi ba kyau.